Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Wata Kusan, wallafar Zulai Sabitu. Mama ce zaune a falo ta kasa ta tsare sai faɗi take. Yau sai na ga munafikin da zai zo gidan ɗana ya ci amanarsa har gida. Don wannan munafurcin na Sumayya ban yarda da shi ba. Idan ba 'yan uwanta ba ne za su zo gidan nan, to kawai kwartanta ne za ta kawo gidan nan. Ni kuwa ba zan taɓa bari hakan ta faru ba, da ya zo gidan nan zan yi sauri na kira Abdallah ya zo ya ga abin da na daɗe ina faɗa masa, amma ya ƙi yarda da maganata. Channel ɗin TV mama ta canza ta ci gaba da kallonta har Rumana ta shigo falon. Dan sai yanzu ne ta tashi daga barci. Mama ta ce, ke dai Rumanatu kin ji kunya wallahi. Ina dalilin wannan barcin? Zan yi wa yayanku magana ya samo miki koda ɗan aiki ne a kamfanin su. Miƙa Rumana ta yi ta ce, gaskiya dai kan mama, kawai ki yi masa magana. Kin gani ma zan fara yin ado irin na Sumayya na zama kyakkyawa. Wani irin kallon baki da hankali maman ta yi mata kafin ta ce, sai yanzu ne na san baki da hankali ke kam. Tsakaninki da Allah ina wani abin burgewa a jikin Sumayya? Tabɗijan mama, ai kuwa dai tana da kyau babu laifi. Kira Allah shashashar banza da wofi, ga dukkan alamu wajen bokan da ta kai Abdullah har da ke suka kai. Tashi ta yi ta bar falon tana ta faman yin ƙunƙuni. Mama bata wani kula ta ba, ta ci gaba da abin da take yi, wato kallon TV da kuma jiran kwartan da Sumayya za ta kawo har cikin gida. Can aka turo ƙofar falon da sauri mama ta ɗago kanta don ganin mai shigowa. Da ido biyu suka yi da Rumaisa matar Mustapha. Shi ɗin cousin ɗinsa Abdallah ne ta ɓangaren mahaifinsu. Ita kuwa 'yan biyun Sumayya ce, da ka ganta kaga Sumayya kamar an tsaga kara. Amma ita ko babu komai ta san ciwon kanta. Da sauri mama ta kai da tunanin da yake ranta ta ce, maraba maraba, sannun ku da zuwa. Ƙarasowa ta yi cikin falon ta ce, mama Sa'a, barka da wannan lokaci. Kafin ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon mama ta ce, yauwa Rumaisa 'yar albarka, ya gidan, ina mai babban suna? Tana lafiya, tana tare da mahaifinta. Ina Sumayya? Tana can ɗakinta. Mama ta faɗa ba don taso ba. Miƙewa tsaye ta yi ta ce, to mama Sa'a, bar da je mu gaisa. Daga nan ta fice zuwa ɓangaren Sumayya. Tsaki mama ta ja a ranta ta ce, aikin banza aikin wofi. Da na san Rumaisa ce baƙuwar, ai ba zan zauna na ɓata wa kaina lokaci wajen korar sauran da ke shige da fice ba. Tana gama maganar ta bar falon zuwa ɗakin ta ta bi lafiyar gado, don shi kaɗai ne aikin da za ta yi a yau ɗin. Sumayya ta ci albarkacin Rumaisa, don kam da an yi shawara da ita da cewa za ta yi Abdallah ya auri Rumaisa, saboda ko babu komai ita ta haifa wa mijinta ya, kowa ya san ba juya ba ce ya aura. Ni ko ina cikin girkin na ji an buga ƙofa da ƙarfi alamar rufe ta aka yi. Fitowa na yi daga kicin ɗin na ce, ikon Allah Rumi, ni ban san ranar da zaki zama babba ba. Zama ta yi akan sofa ta ce, kin san Allah ba wani fina kika yi ba fa, don haka ki yi min a hankali. Kicin na koma na ɗauko mata drinks kafin na dawo na ajiye a gabanta. Zama na yi kafin na ce, to mutum dai ko da minti ɗaya ya riga ka zuwa duniya ya girme maka, kuma yin biyayya dole ne. Bayan ta ɗauki cup ɗin drink ɗin ta ce, wannan shari'a ina ga sai an je gaban Ummi, ita kaɗai ce za ta faɗa miki cewa ni ce babbar ki yarda. Dariya na yi na ce, to ki saka rana sai mu je gaban alƙali mai girma Ummi. Drink ɗin ta fara sha, ni kuwa na koma kicin na duba girkin da na ɗora kafin na dawo falon wajenta. Ina princess, ya aka yi baki kawo min ita ba? Tana wajen Mustapha mana, tare suka tafi office ai. Kallonta na yi na ce, ikon Allah, yau kuma babu ko kara? Faɗa min laifin me kuma yayi, don duk ranar da Rumaisa za ta kira sunan mijinta haka kai tsaye babu shakka yayi mata wani abin ne. Taɓe baki ta yi ta ce, ya fara sha mun kai ne da maganar haihuwa, ni kuma gaskiya ba kaza ba ce. Duka shekarun Aisha nawa ne? Ajiyar zuciya na sauke kafin na matso kusa da ita cikin sigar rarrashi na ce, haba Rumi, kar ki ce masa haka mana. Wasu fa neman haihuwar suke ido rufe ba su samu ba. Ki tsai da shan maganin nan haka tunda dai har mijinki ne ya buƙata. Wani kallo ta yi min kafin cikin halin ko in kula ta ce, to ke ce miki aka yi haihuwar banza ne? Girgiza kai na yi alamar a'a, sai ta kuma cewa, don baki san zafi da raɗin da ake ji ba ne tun daga ɗaukar ciki har haihuwa, shi yasa zaki ce na bar shan magani na haihu. Ko da yake ma ta ina zaki san ciwon haihuwar?
Bayan ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Kamar darar wani mashi mai dafi haka na ji maganganun 'yar uwata a cikin zuciyata. Ido na tab da hawaye, amma sai na yi saurin dakatar da su na ce, haka ne kam, to ki bari ki huta kafin nan. Tsaki ta ja ta ce, haka kawai duk ɗawainiya ta yi maka yawa, zan je Dubai sarin kaya next week, zan kawo miki Aisha ta yi miki kwana 2. Ko babu komai Abdallah zai rage zafin rashin haihuwarki. Gyaɗa kai na yi na ce, Allah ya kai mu sati mai zuwan. Kicin na tashi na shige a ɓoye, na saka bayan hannuna na share hawayen da ya zubo min, duk ƙoƙarin ɓoye sun da nake yi amma a banza. Falon na koma na tarar da ita wannan karin tana waya ne. Zama na yi sai da ta ƙare kafin na ce, Les ɗin da na turo miki hoton su wancan watan sun ƙaraso? A'a, sai dai gobe za su iso, amma fa sai kin ƙara 200K. Ke Rumaisa, ki ji tsoron Allah. Duk wannan uwar ribar? Dariya ta yi ta ce, matar Abdallah, idan fa baki bani 200,000 ba wani zan sayarwa da su. Girgiza kaina na yi ina mamakin hali irin na 'yar uwata na ce, to zan yi miki transfer amma sai an yi albashi. Dariya ta yi ta ce, ko ke fa hajiyata, na fi son haka ai. Shiru na yi mata ban kuma amsa mata ba sai ta ce, ina maganin da na turo miki last week, baki ban labarin abin da ya faru ba. Abdallah ya ji daɗinsa kamar yadda Mustapha ya ji? Girgiza kai na yi ina mamakin wannan lamari. Babu abin da ya dame ta, haka take zama ta faɗa min yadda mu'amalar aurenta ke kasancewa da mijinta. Na ce to ai ban yi amfani da shi ba. Ta ce kai ke wallahi sake gare ki. Dan murmushi na yi na ba za ki ji komai daga gare ni ba. Na ce ba sake ba ne, lokaci ne ba mu samu ba. Ido ta zaro ta ce ci gaba da zama kar ki biya masa buƙatarsa, wallahi zai nemo miki wata ki huta. Dariya na fashe da ita na ce Rumaisa, idan fa ta zo ba a kaina za ta zauna ba, da halinta za ta zauna. Tsaki ta ja a fili kafin ta ɗauki wayarta ta fara cire kod ɗin ta ce ni ke ɓata raina a banza, ni na ma manta baki san ciwon kanki ba. Tashi na yi daga kan kujerar da nake zaune na ce to uwar gidan Mustapha da ta san ciwon kanta, bari na zubo miki abinci. Yi sauri kam dan dama na yi misin ɗin girkin ki. Kicin ɗin na nufa ina yi mata dariya, sai dai kuma zuciyata fal hawayen baƙin ciki nake zuba daga cikinta. Falon na fito ɗauke da tire ɗin abincin na dire shi a gabanta, na shiga zuba mata, ƙamshi ne ya daki hancinta kafin ta ce Sumi, kin samu sabbin spices da alamu ko? Gyaɗa kai na ce to Rumi ba dole ba, su fa maza sai ana kulawa da cikinsu. Eh to kuma fa haka ne, kin yi gaskiya, gara ki riƙa yin girki mai daɗi da ƙamshi, ko babu komai Abdallah na ba zai ƙara miki kishiya ba. Baki na saki ina kallanta, ke Rumi wai meye matsalar ki da kishiya ne? Menene abin da ta yi miki? Zamanta ta gyara tana wani ciccin magani ta ce, ni fa ba iya a kishiya matsala ta take ba. Duk wani wanda ya ce yana son abin da nake so sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ɗaukar mataki. Dariya na yi na ce, Allah ya shirye ki Rumi, Allah ya sa mai babban suna kar ta yi halinki. Ido ta zaro ta ce, wace ni ta yo halina? Ai wallahi sai dai irin halin juyar uwarta, ko babu komai na san ba za ta sha wuya a duniya ba muddin ta yi irin halayyarki. Kamar saukar aradu haka na ji zancenta, sai dai kuma sanin wace ce Rumaisa sai kawai ban ɗauke shi a wani abu ba. Muka ci gaba da hirar mu har yamma ta yi. Shi Abdallah na har na gaji da jiransa bai zo ba, ga yamma ta yi. Na ce ikon Allah, kenan dama jiran kalbi kike yi ba dan ni kike zaune a wurin nan ba. Ido ta zaro ta ce tab ke ɗinwa, wannan ziyarar ai ta rabin rai ce. ‘Yan rainin hankali, ai da ofis zaki je ki tarar da shi ko? Kwantar da hankalinki, tashi zan yi yanzu na tafi. Idan na gan shi kin ga sai in ji daɗin zuwa gidana ko? Haka ne kam, tashi ki tafi tun kafin dare ya yi miki. Hira muka ci gaba da yi har yamma lilis kafin ta yi shirin tafiya. Ƙasa na yi mata rakiya ba mu tarar da Mama Sa'a ba sai ta ce idan Mama Sa'a ta fito ki ce mata na tafi. Da kai na amsa mata dan dukkan abin da ya shafi Mama Sa'a tsoro yake bani ni kam, dan yanzu za ta yi maka wulakanci babu abin da ya dame ta. Sai da Rumaisa ta ɗauki motar ta ta bar harabar gidan har zan juya sai kuma na ga mai gadi yana sake buɗe gate da alamu Abdallah ne ya ƙaraso gidan. Tsayawa na jiransa. Shi kuwa Abdallah tun da ya bar ofis ɗin Sumayya ransa ke masa zafi. Hakika a can baya ba taɓa nuna ƙyashi don ya yi wa wani daga cikin danginsa hidima ba. Me yasa yau za ta fara koma akan mahaifiyarsa? Abu ne da ba zai taɓa lamunta a cikin gidansa ba. Yau duk wunin wannan rana wannan tunanin ya wuni a cikin ransa, yana tunanin matakin da zai ɗauka a kanta, amma da ya yi nazari sai ya ga rashin jin daɗin da ya nuna mata tun a ofis ɗinta.
Hakan kaɗai ya isa ta gane kuma ya san ba za ta ƙara tafka wannan kuskuren ba. Sumayya ta kasance mutum ce da ba ta da matsala ko kaɗan a rayuwarta, da ka yi mata nuni da kuskurenta ba za ta ƙara aikata irinsa ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake ƙara ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Ko da ya je ofis ɗinta ba ta nan, handle ɗin ƙofar ya kama ya ji a rufe, a ransa kuma sai yake tunanin to ina ta je bata sanar da shi ba. Motarsa ya ɗauka ya nufo gida, daidai bakin gate kuma suka haɗu da Rumaisa. Glass ɗin motar ya sauke ya ce, "A'a, uwar gidan Mustapha, barka da wannan lokaci." Murmushi ta yi ta ce, "Ban gane uwar gida ba, kar da ka ce min ɗan uwanka aure zai ƙara." Hannu Mustapha yake tafawa kamar yadda mata ke yi ya ce, "Tabɗijan, kar ki ce min baki sani ba." Girgiza kanta ta yi alamar bata sani ba. Nan kuwa Abdallah ya ce, "To idan kika je gida ki tambaye shi." "Wace tambaya?" "Ai da na je zan ce ya bani takardar sakina, kuma sai na ce masa kai ne ka ce min yaya amarya." Dariya Abdallah ya yi sosai domin kowa ya san halin Rumaisa na kishi akan abin da take so, ko a gaban wane ne kuwa babu ruwanta, tsaf za ta nuna kishinta. Kuma akan abin da take so sai inda ƙarfinta ya ƙare. Sai Abdallah ya ce, "Ke mistake na fa, ina son cewa uwar gida kuma amaryar Mustapha ne, ai daga ke babu ƙari." Sai lokacin ne ta yi murmushi ta ce, "Yanzu kam hankalina ya kwanta." Gaisawa suka yi da Abdallah sosai kafin ta tafi, shi ma ya figi motarsa zuwa cikin gida. Yana gama fakin da sanyin idanuwansa yi tozali, motar ya kashe ya fito. Da gudu Sumayya ta ƙarasa ta rungume shi, a kunna ta raɗa masa oyoyo kalbi. Wani irin sanyi ne yake ratsa Abdallah a duk lokacin da ya ji muryarta tana kiransa da wannan suna. Wayar hannunsa ta karɓa kafin ta zare mukullin motar daga jikin motar. Sai da ya ƙare mata kallo kafin ya ja hannunta zuwa cikin gida. Kai tsaye ɓangaren su suka yi wa tsinke don yau ko zuwa gaishe da mama ma bai yi ba. Akan kujera ya zaunar da ita kafin ya haɗe hannayenta guda biyu ya riƙe su ya ce, "Babe." Ɗago idanunta ta yi ta sauke su akan fuskarsa ya ci gaba da cewa, "Me yake damunki? Ina hango damuwa a cikin ƙwayar idonki." Girgiza kai ta yi ta ce, "Babu abin da ke damuna." "Babe, kar ki fara ɓoye min damuwarki. Ina so ki sanar da ni abin da yake cikin ranki, kin ji matata?" Ta buɗe baki da niyyar ta yi magana, mama ta turo ƙofar ta shigo falon ta ce, "To hamshakiya, ɗan nawa ma ba za a bari ya dawo daga ofis ya fara tozali da mahaifiyarsa ba, ya kwashi albarkata ba. An wani jawo shi an shigo ɗaki da shi, za a fara yi masa zanen ƙarya da gaskiya ko?" Abdallah ne ya ɗago kansa ya kalli mama ya ce, "Mama, ba laifinta ba ne wallahi, ni ne na buƙaci na fara jin matsalarta kafin na je na gaishe ki." Ido mama ta zaro ta ce, "Babu shakka an wanke an zuba maka a baki ka sha ko?" Ta ƙasan ido Abdallah ke bin Sumayya da kallo, wadda har lokacin bata ce komai ba. Tamkar wata 'yar tsana haka take zaune a wajen. Mama ce ta ci gaba da cewa, "Tashi mu je ɗaki na dan ina son ganin ka." Gyaɗa kai Abdallah ya ce, "To bari na watsa ruwa sai na zo ko? Yanzu nake buƙatar ganin ka, idan kuma ban isa ba sai mu gani." Tashi Abdallah ya yi ba dan ransa ya so ba ya fice daga falon, mama na biye da shi a baya. Sumayya kan fashewa ta yi da kuka, zuciyarta kamar za ta fashe, ƙirjinta kamar zai fito haka take ji, zafi rana inuwa ƙuna, ba ta da wata madogara face sarkin sarakai ubangijin da ya halitta. A hankali ta furta, "Ina zan saka kaina ga baƙin cikin dangin miji akan abin da ba ni na ɗaura wa kaina ba. Babu wanda zai saurare ni bare kuma har na samu mafita." A nan waje da ci gaba da kukanta tana tunanin mafita. Mahaifiya da ke zama bango, babban jigo a rayuwar 'ya'yanta. Ni tawa fushi take yi da ni, babu ruwanta da al'amurana. Idan zan shekara 10 ina sanar da ita damuwata, babu abin da ya dame ta da matsalar da nake ciki. Ta yi fushi da ni, ta ɗauki karan tsanar duniya ta ɗora min bayan ba ni da laifi. Bayan kaina ba ne, san mijina da san ɓoye sirrin aurena su ne suka jawo min dukkan abin da ke faruwa da ni a halin yanzu. Ban san lokacin da barci ya ɗauke ni a wajen nan ba, sai buɗe ido na na yi na tsinci kaina a tsakiyar gadona, duk da na san aikin Abdallah ne. Haka na tashi na yi wanka, na ɗaura alwala, na yi sallolin da suke kaina. Ban gushe a wajen ba ina roƙon Ubangijin sammai da ƙasai akan ya kawo min mafita a rayuwata, ya kawo min haske kafin na koma gare shi. Yau kam da wani irin ciwon kai na tashi wanda na daɗe ban yi irinsa ba. Shi yasa na nema wa kaina salama, ko ofis ɗin ma ban yi niyyar zuwa ba. A nan kan darduma na ci gaba da kwanciyata, ban san iya adadin lokacin da na ɗauka a wajen ba a kwance, sai da na ji kamar ana shafa gashin kaina. Ido na buɗe na sauke su akan Abdallah. Murmushi ya sakar min ya ce, "Baiwar Allah, duk barcin ne har yanzu?" Tashi zaune na yi na fara ƙare masa kallo na ce, "Ƙarfe nawa ne yanzu?" Dan har ya shirya tsaf a cikin suit ɗinsa don zuwa ofis. Ƙarfe 8 fa har da rabi. Dafe goshi na ne na ce, "Ya Allah, bari na haɗa maka ko Da ruwan tea ne ka sha, kar ka fita haka baka ci komai ba. Girgiza min kai yayi ya ce, ki bari kawai tunda dai kin makara. Idan na je ofis sai na yi odar abin da zan ci. Girgiza kaina ne na ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi kawai barci ne ya tafi da ni. Babu komai babe, tashi ki shirya mu tafi ko? Girgiza kaina ne na ce, ba zan iya ba, kaina ke ciwo. Idan ka je ka ce da sakatariyata ta turo min aikin da zan yi yau ta email. Gyaɗa kai yayi ya ce, tashi to ki sha ko tea ne sai ki sha magani kin ji? Zan sha amma ba yanzu ba sai zuwa anjima. Miƙewa ya ce, to ni zan tafi, idan baki ji sauƙi ba don Allah ki kira ni sai na kai ki asibiti. Da kaina na amsa masa kafin ya ja ƙofar ya fice daga ɗakin. Ni kuwa kan gado na koma na dasa sabon barci wanda sai da ƙarfe 10 ta yi na tashi. Yanzu kam na ji sauƙin ciwon kan nawa, sai kawai na shiga ban ɗaki na yi wanka na canza kaya. Sai kuma a lokacin ne nake jin wata irin yunwa. Ba na son na sauka ƙasa na haɗu da Mama Sa'a. Sai na shiga kicin ɗina neman abin da zan saka a cikina amma babu. Dole uwar naƙi na nufi ƙasa. Na yi sa'a ba ta falon, har da murna na nufi kicin na soya ƙwai da dankalin turawa kafin na haɗa shayi mai kauri. Na jera a plate na ɗauko su don zuwa ɗakina. Ina shigowa falo sai na hangi mutane biyu mata zaune ana ta gaishe su. Ban tsaya ba na ci gaba da tafiya don isa ɗakina. Sai na ji muryar Mama Sa'a tana kira. Na ajiye plate ɗin akan tebur ɗin da ke ƙarshen falon. Sai na juya na koma cikin falon na ce, gani mama. Taɓe baki ta yi ta ce, baki ga baƙi ba ne? Girgiza kai na ce, mama na gansu, ba su kai matsayin da zaki gaishe su ba kenan saboda baki sami tarbiyya mai kyau ba ko? Ƙasa na yi da kaina cike da jin kunya na ce, mama ai na gaishe su lokacin ba nan ne. Hanida ta shiga tafawa ta ce, yanzu kenan ina magana kina magana Sumayya. Ɗaya daga cikin matan da ke zaune ta ce, haba dan Allah Sa'a, ki rabu da ita mana, ai ta gaishe mu. Ɗayar kuma ta ce, wace ce wannan ɗin Sa'a? Murmushi mama ta yi ta ce, ai matar Abdallah ce, kuma juya ce ba ta haihuwa. Salati matar ta saki ta ce, kuma shine kika ci gaba da zama da ita? Ai kawai ko Abdallah ya sake ta ko kuma ki mutu baki ga jikokin da za su fito daga tsatson Abdallah ba. Shiru mama Sa'a ta yi alamar tana nazari sai ta ce, kuma fa kin yi gaskiya, zan san abin yi kuwa. Ke tashi ki bar wa mutane falon nan. Ban jira ta sake faɗar wata magana ba, na ɗauki kwanon abinci na na haura sama. Ina hawaye domin tun da na zo duniya ba a taɓa yi min irin wulaƙancin da mama Sa'a ta yi min shi a yau ba. Ina komawa ɗaki na ko da wasa ban sake giyin saukowa ƙasa ba gudun abin da zai je ya dawo, sai kawai na yi zama na a ɗakina. Har yanzu ban ji sauƙin ciwon kan da ke damuna ba. Wayata na ɗauka na kira likitan da ke kula da dukkan wanda ba shi da lafiya a kamfaninmu. Ban so kiran Abdallah ba don kar na ɗaga masa hankali. Ko da ya ɗaga kiran cikin mutunta juna muka gaisa. Madam Abdallah, lafiya dai ko? Kamar yana gabana yana kallo na, na girgiza kai na ce, Doctor, wallahi da wani irin ciwon kai na tashi kuma har yanzu da na sha magani bai daina ba. Shiru yayi yana ɗan nazari kafin ya ce, iya ciwon kai ne? Na amsa da shi kaɗai ne. Kawai damuwa ne kika yi, don haka ki cire dukkan wata damuwar da ke ranki, sannan ki kwanta ki huta zuwa gobe idan baki ji sauƙi ba, zan zo kamfani na duba ki. Godiya na yi masa tare da sallama na kashe wayar. Kamar yadda ya ce na yi kuwa haka na yi. Rage gudun AC na yi, na ɗauko filo daga ɗaki na kwanta a kan kafet a falo. Kamar daga sama na ji ana kiran sunana. Buɗe ido na na yi na sauke stas akan Jidda. Ina shirin yin magana ta ce, mama tana kiranki. Daga nan ta juya ta fice ta bar falon. Tashi na yi na wanke ido na kafin na sauka ƙasa don amsa kiran Mama Sa'a. Ina zuwa na lura da matan ɗazu har lokacin ba su tafi ba, sai na je kusa da mama na ce, gani mama. Wani kallon sama da ƙasa ta yi min kafin ta ce, ba shakka kin samu duniya Sumayya. Ke yanzu har damar bacci kika samu ko? Girgiza kai na ce, ba na jin daɗi ne. Wata uwar harara ta jefo min kafin ta ce, yaushe rabon da ki yi jini? Wata irin kunya ce ta kama ni tamkar ƙasa ta buɗe na shige ciki nake ji. Na ma rasa abin da zan ce mata saboda ban shirya jin irin wannan tambayar daga gare ta ba. Ko mahaifiyata zan ji kunyar wannan tambayar daga gare ta, balantana kuma uwar mijina. Haba Sa'a, wannan wace irin tambaya ce haka? Ɗaya daga cikin ƙawayen Mama Sa'a ta faɗa. Ba fa wani abu ba ne Lare, kawai dai dan na tabbatar ko ciki gare ta ne. Mama Sa'a ta bata amsa cikin halin ko in kula, dan ita fa bata ga wani laifin tambayar ta ba. Ɗaya matar ta ce, ke ma dai Sa'a da son saka kai a uku kike, to ai wannan tunda dai tun farko bata haihu ba, ba fa yanzu ba ne za ta ɗauki ciki har ta haihu. Idan ma kin shirya neman mafita gara ki nema. Idan kuma ba haka ba, ki zauna ki ci gaba da kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Wannan cin mutuncin da me yayi kama, shiru dai na yi ina kallon su domin lamarin nan ya wuce tunanina. Sai na tsinkayo muryar Mama Sa'a daga cikin duniyar tunanina tana cewa, kin wani yi min ƙiƙam aka, ki je ki ɗaura mana girki saboda rana ta fara. Duk da ba ni ke girkin rana ba a gidan, amma wannan dama da Mama Sa'a ta bani ta barin falon.
Har sai na sauke ajiyar zuciya da sauri na juya, har doguwar rigar da ke jikina tana faman harɗe ne na nufi kicin ɗin. Sumayya na barin falon Larai ta ce, "Maganar gaskiya Sa'a, wannan abin da kike yi wa 'yar mutane ba yi ba ne wallahi. Idan bata haihu ba laifin nawa ne ne? Allahn da ya baki haihuwar shine dai ita ma zai hore mata. Amma ki saka ta a gaba kina yi mata cin kashi har a gaban baki? Abin da kika yi ba abin kirki ba ne. Kar ki manta kina da 'ya'ya mata, kuma ita ma ba dan mahaifiyarta ba ta son ta ba ne, kamar yadda kike son naki ba kya son a yi musu irin wannan cin kashin, to ita ma ki daina yi mata." Baki ga lalasu mama Sa'a suka buɗe suna kallon Larai kafin mama ta ce, "To fa Larai, ai dole ki kare ta dan ke ɗin ma da kaɗan kika fi juya, dan ɗa ɗaya kawai kika haifa a shekara 5 da aure." Da mamaki Larai take kallon mama ta ce, "Babbar magana, wai yaro ya tsinci haƙorin babansa, ke yanzu tsakani da Allah ni ce yau zaki yi wa gori daga na faɗa miki gaskiya? Kar ki damu, ba zan faɗa a ƙasa kamar ki ba, amma a juri zuwa rafi wata rana dole tulu zai fashe." Tana gama magana ta ɗauki mayafinta ta nufi ƙofar falon. Ɗaya matar ce ta ce, "Haba Larai, ai ba za a yi haka ba, dawo ku sasanta." Banza Larai ta yi mata ta fice daga gidan. Tsaki mama ta ja ta ce, "Aikin banza kawai, to ita ina ruwanta ma da lamarin nan? Ni dai na ga ba maganar ɗanta ake yi ba." Ita ma ƙawarta ta shiru ta yi da bakinta don ta ga mama ba ta son ana yi mata kutse a cikin al'amuranta. Ni ko ina shiga kicin na saka bayan hannuna na share hawayena. Daidai nan mai aikin gidan ta shigo don ɗaura girki ta ce, "Hajiya, yau baki je ofis ba?" Gyaɗa mata kai na yi sai ta ce, "Me za a dafa yau?" Girgiza kai na yi alamar ban sani ba. Sai kuma na ce, "Jiya me aka dafa?" Amsa ta bani sai na ce, "To ɗauko doya ki fere min." Sai da na gama girkin tas na jera a dining. Na je falon na ce, "Mama, na gama girkin." Bata ko kalle ni ba ta ce, "Allah ya sa dai baki cika min gishiri ba." Girgiza kai ne na ce, "A'a mama, ban cika ba." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Sai ki bani waje ai." Ban jira wani abu ba na bar falon, ko abincin ban zuba ba na koma ɗaki na. Wayata na tarar tana ringin, na ɗaga tare da sallama. Rumaisa ce ta ce, "Ke malama, a yi ta kiranki amma a banza." Ɗan guntun murmushi na yi saboda Rumaisa kullum cikin mita take. Ban sanya Mustapha ke iya zama da ita ba. Na ce, "Baiwar Allah, ina kicin ina girki ne." Tabɗijan, ai da na san baki je office ba, da na zo na ci abincin ki mai daɗi. Yanzu ma ai dare bai yi miki ba. Dariya ta yi ta ce, "Dare ya yi min yanzu kam. Sai dai ki girka dinner da rabona, zan turo Mustapha ya karɓar min." To babu damuwa, Allah ya kai mu daren lafiya. Dama mai delivery zan ba kayanki shine nace bari na ji ko kina office ko kina gida. Ina gida kam, ki aiko shi kawai. Daga nan muka yi sallama, na ɗauko laptop ɗina na fara duba email ɗin da sakatariyata ta turo min. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.